Mata abokinsa ta sanar da ki, ya ce sai ya je.
Ya ce sai ya je har gida ya
Eh, sai ya je har gida ya same ta. To daga nan me ya faru da ya ce sai ya je gida ya same ta?
To daga nan da ya je ya same ta cewa ita ta faɗa min, ni kuma na kafe kai da fata akan ba ita ta faɗa min ba.
Mm. Mm.
Nan ta ce min dan Allah kar in faɗa.
Mm.
Mijinta ya gargaɗe ta kar ta faɗa min, ita ta ga matar tana shigo mu ne na saki jiki da ita, kuma alhalin kishiya ta ce, ni ba tare da na sani ba.
Mm. Mm, tunda ke biki sani ba.
Yawwa, ni ban sani ba. To shine dan da isa ta faɗa min, amma ni kuma duk gwagwarmayar da aka yi mijinta ma ice mu wa i faɗa miki.
Mm.
Wance ce?
Mm, kika iya.
Nace ni dai gaskiya ba ita ba ce.
Kika dai rufe asiri.
Eh, ina kika samu wannan? Nace ni dai kawai na riga an faɗa mini, amma ba ita ba ce ba.
Mm.
To bayan wannan lokacin aka yi wannan abin ya riga kuma ya zo ya wuce, aka zo aka ci gaba da zama.
Mm.
To na riga na ce miki na gano ƴan uwana, ina zuwa suna zuwa inda nake.
Mm. Mm. Inda kike kuna ganin juna.
Yawwa.
Mm.
To a kwana a tashi wata rana kwatsam ya fita wajen aiki sai aka kama shi.
To, ‘yan baladiya suke kowaye na Saudiya.
Kuma a ranar da zai fita wajen, eh, askarawa.
A eh.
Kuma a ranar Allah gafur rahimu ce mi'i, yawwa, ya ce sai ya cilla ni ƙasa mai sauro, ya dinga zage-zage dai.
Najeriya ce ƙasa mai sauro?
Eh, mai sauro mai meye.
Ba ita ya fito ba?
A cikin ya fito, iyayensa da kakanninsa duk 'yan Najeriya, ba 'yan arewa ba ne ba, amma 'yan Najeriya ne.
Mm. Mm.
To ni kwanta lokaci sai nace idan ni Allah bai cilla ni ba kai Allah zai cilla ka. Ni Allah bai cilla ni ba kai Allah ya cilla ka.
A wannan lokaci.
Sai na kama hanya na tafiya ta can gidan kanwar babana.
Eh.
Ina ce da mini kira, ki zo ki zo ki zo, na ce ga nan. Ina zuwa gida na ji shiru, 12 shiru, ƙarfe 1 shiru.
To, a gidan.
Sai kira yaye, sai kira na ice an kama ni, mun yi faɗa da ɗan mai gidana, an kama ni yanzu gashi na, ke ma ki shirya kayan ki taho.
Ina, sai ki ce ina.
Sai na ce masa ina ki tafi gida. Shikenan sai wani abokin nasa ya zo sai ce min maza ki taso ki ɗauko yarinya ki zo waje na ki zauna.
Mm.
Na ce masa me ya faru? Sai ya ce miki ji abin da ya faru ba, amma za mu san yadda za mu yi a fito da shi. Na koma gidansa na kwana 2.
Mm.
To ba a fito da shi ba, duk yanda za a fito da shi ba a fito da shi ba wallahi.
An yi abu ya gagara.
Wallahi sai nake cewa ikon Allah, ni ba a wulla ni ba, kai gashi Allah ya wulla ka.
Za a wulla ka.
Sai ta da hankalinsa tun yana can gurin, nima in shirya in tafi. Sai dole ni ma sai na dawo gida, dole sai na.
Wa dole sai ku da Najeriya tare? Mm.
Sai wannan mata abokina su take cewa ki zauna nan ki nemi kuɗi, ke ma ki gina kanki ki samu abin da za ki samu. Na ce mata to shi yau kai in bi shi, to ya za in bi shi, shi an kama shi, ni kuma a ce ni ma na taho, tunda sai lokacin da so mu sami yancin zama tunda baya nan.
Kai ki bi mijin? Mm. Mm.
Na ci gaba da zama a cikin shi ina rayuwa har ki samu shi kuma aka auno shi Najeriya. To da ya zo sai hura wuta
Bayan an kama shi za da ce an sa mutum a cikin sijin yake ko ina? A can aka narkar da shi kenan.
Yawwa, eh. A nan aka ajiye shi har kwanakin da zai ɗiba kuma aka cillo su gida.
Mm.
Bayan cillo su gida sai ya kwana har asuba ko a ƙofar gidanmu. Sai je har asuba, babanmu yana buɗe ƙofa ya ji masallaci zai gan shi. Sai ya tsirawa wancan abokin nasa sharri.
To me ya zo yin gidan naku to?
A sa in dawo.
Mm.
Lallai lallai sai na dawo. To da ihura wuta gidan abokinsa sai yake cewa da mutane ai aboki bai yarda da tsakanina da abokinsa ba. Ya ajiye ni a gidansa a nan gun.
A nan kuma?
Sai abokinsa ya ce in tafi in ban masa gida ka a zo a yi tashin hankali.
To, ke kina Saudiya dai duka.
Ina can sai na tashi sai na koma can, akwai wani wanda muka zauna da shi kamar ɗan ƙawar babanmu ne, to yana can da matarsa, matarsa kuma ƙawata ce, sai na koma gidan nake zaune.
Mm. Da zama. Mm.
Nan ma i hura wuta sai na taho.
Amma lokacin da ya tafi kin ɗan samu wani ɗan aikace-aikacen kina yi.
Ban yi aiki ba, amma kuma za a fita da ni, in za a fita ji nake yi rayuwa mai daɗi, sannan ma na san daɗin garin Allah ya san.
A nan ne ke gane an zo haka da.
A nan yawwa za a fita a je irin su a zo masu biki, za a tafi da ni in ɗauki ƴata mu je in ga miki na murmure na yi kyau a bina tamkar ba ni ba.
Sai aka daina cin fara da mai.
Ah, wallahi an daina ci, wallahi sai abin da nake so.
Aka da shan laban da su apple da dai ga sauran kayan inibi.
Na kuma shi ma abokin wannan da yake faɗa miki ɗan ƙawar babata, ina zaune a gidansa da ni da matarsa komai haka, nan ma idan ga cewa sai na taho, sai na taho.
Eh.
Sai nake sai da nake faɗawa yawwan babana, nake cewa wance kin ji, sai ta ce min ke mahaukaciya ce ba ki da wayo, ki dalace ma ke wawuya ce, ki yi zaman ki a nan ki bulun buku ki canza layi.
Ke ko kin fara ɗanɗana roman dimokuraɗiyyar Saudiya.
Na ce ni ina jin tsoro ba zan iya ba. Sai umma mu take kira na take ce min in taho. Sai na ce mata to ni kin san abin da abokinsa ya ce min, ya ce min ko zan tafi gida bai hana ni ba, amma in tabbatar ya sai mana muhalli dan ya san ya koma ba zama zai ba.
To. Mm.
Sai ɗauki babanmu ya kai ta wata unguwa ya ce gashi aka cinikin gida a zuwan sa ba, to duk kayan da ike can da kuɗin da na samu da na haihu da kayan da suke ɗakin aka saka na siya, dole na turo da wannan kuɗi.
Mm.
Ashe fa wannan gida ba siyan shi ba.
Ba siya ba kawai dogaye mata?
Dan inda wallahi dan in dawo ne.
Ya je mata zage?
Da bakin ta ita ta faɗa da baki ta ce miki taho, ni na je na gani ai babu ƙarya ce mata to shikenan.
Subhanallah. Mm.
Bayan da Allah isa dai na je ina ke sawwa sawwa.
Na je na kusan sati na ɗaya, Allah ya sa na sa Sauwa Sauwa.
Ina ne? A can Sauriya ne?
Eh, inda ba kuɗi ake biya ba, ka je in an gaji da kama mutane sai a biyo ta kanku kuma a shilla ku. Ni ma nan je aka kamo wannan su kwana na 2.
To. A wannan kake zuwa ka zauna in kana son ka tafi gida?
Nan za ki je ki zauna da kayan in kana son ka tafi gida. Akwai masu wata, sati 2, sati da ma aka gane in kana son tafiya gida ne ba su fiye bi ta kan mutane ba.
A ba su ciki ƙyale mutane.
Wallahi sai su zo su wuce su baku burjik kamar bola akan titi.
La ilaha illa.
An san wayo ne.
Eh, so kuke ku tafi.
To amma dai in suka ga cinkoson, tunda su cinkoso ne ba sa so, sai a zo a kwashe mutane.
Ba sa so. Shi na ka ce wa garin Sauwa Sauwa?
Yau a'a, ana ca da wajen Sauwa Sauwa.
Wajen ne kenan, ba gari ba ne.
Sauwa inda kin je an ce miki Sauwa Sauwa, to nan ne. Nan ne inda in kana son tafiya gida ba kuɗi za ka taho.
Na'am.
Da aka ɗauko mu aka kawo mu gida. Allah ya da mu gida lafiya. Sai na ce masa, na kira shi a iyafa, na ce to gashi mun sauka. Sai mu wuce gidanmu.
Da ke da yarinya duk kuka taho?
Da ni da ƴata. Na ce to sai mu wuce gidanmu. Sai ya ce a'a, ba haka za a yi ba, ki je gidanku. Idan kin je gidanku akwai abubuwan da za a yi miki kafin ki tare a sabon gida, kin san ba kyau. Na ce to mu je gida. Muka je muka zauna a gida. Sati ɗaya shiru, biyu shiru, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, gida fa shiru.
Salo kenan sunan wani shiri. Duk ba a yi wa sabon gida karatu ba.
Ƙarshe dai na samun ki ce ashe babu gida, babu dalilin sa ina zaune a gida. To shi manufarsa a nan gurin ita ce ta abin da dukkan in amfana da komai. Shi dama abin da baya ƙauna shi ne baya ƙauna ya na cika ko na amfana da wani abu.
Na gane tun da kin tarkata kin to?
To sai kuma zama yan uwa suka so magana, to an ce an sai gida kuma na dawo, me nake yi a gida? Da na gaji aka sai na tashi sai na bi shi gidansu, unguwarsu. Na je muka gwamutsa, gani ga mahaifiyarsa a gidan ɗaki ɗaya, ga ƴarsa, ga yayansa, ga ƴata kan take kwanci.
A ina? Eh?
In mu adadin da na faɗa miki, ki ce idonki ya gane miki.
Ku nawa? Wajen kufa takwas. Kika ce gawa.
Ga mahaifiyarsa, ga yayansa, ga ƴarsa, ga ni, ga ƴarsa wacce nake goyo, ga shi.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
Gado ɗaya muke kwanci.
Gado ɗaya.
Insha Allah ki ce idonki ya idan abin da faɗa miki ce idan me shimfiɗa.
To wani gado ne? Wani irin gado ne ƙirarsa? Ƙirar gadon. Nufi na to ai wannan wani irin a'a.
Ba gado ba ni ce miki gado shimfiɗa.
Au, na gane shimfiɗa, na fahimta dai shimfiɗa dai gashi dai an yi gaba ɗaya abu.
Yawwa, shimfiɗa gado ɗaya. Eh, ba wai gado normal gado ba, shimfiɗa guda ɗaya muke kwanciya da su.
Na fahimta, na fahimta, Hausa kika mun kenan. Na gane. Har kwana nawa a wannan kwalaba?
Watanni, watanni, ba kwana ba, watanni.
Watanni? Wannan yana jin numfashin wannan, wannan yana jin munsharin wannan.
In Allah so ya yarda, ya zo ya sai abun hawa ya ba da su hanya. Abun mamaki ba ya sake masa kwandaktu.
Eh?
Insha Allah.
A da Allah barbana.
Dan Allah ba haka ba ne ba.
Wani irin abun hawa ya siya, mota ko me?
Mota ce, wallahi motoci biyu.
Eh. Motoci?
Idan za a fita uwace take buga masa ƙofa, mahaifiyarsa.
Kamar irin a zo a zo Gwammaja waye ɗan kura kaza sai a buga?
Yawwan Allah ya da. In sun je sun dawo sai a siyo kifi, a siyo kayan miya, a zo a soya a yi miya. Uwa ta yi miya, sai ta koma kuma ita ce mai iko, ita ce mai doka. Na ce to kuma ita uwar mijin, ita uwar mijin ke ko motsi ta ji an yi da daddare sai ta tashi ta miƙe ta ce wane ne, me ake yi?
To, ita uwa mijin ta Kwan
Ta hura mu wuta ko wani abu take tunanin tsakana da ɗanta oho, ta hura mu wuta ita.
kamar yaya? A to wai ko ta mu'amala aure a wannan kwalaban ne da aka zauna?
A ciki ne, a ciki ne in ta ji an masa da sai wani abun ake yi, menene?
Nufi na an samu wannan yanayin ko kuma ba a samu ba.
To ba ai ba za a kasa samu ba.
A wannan haɗakar hamadar
Ai na faɗa miki ba Hausa ba ne ba. Kuma a hakan aka samu ciki.
ko ma wani iri ne?
Ke wata kwaɓa kake fatan Allah ya nuna miki ita.
Allah.
In na faɗi wani abun na rantsi da girman Allah cewa za a yi ma ƙarya nake, shi isa na bar komai a ciki.
A'a, ai to ai gara ki gaya mana. Ai ba ni zancen ƙarya. Ai so muke ki gaya mana abin, ai darasi ne.
To,
Kowa komai ki fito mana da shi.
abin da na faɗa miki komai da ke ganin sa a haka in tai bacci ɗin da kamar akwai kamar gidan nasu kamar akwai falo daga waje ciki ga cikin ɗaki, to haka zai taso da ice in fita.
Eh. Mm.
To in ta ji an motsa ta dinga magana, sai ta tashi da sassafe kafin ta fita gun aiki ta ce shi ya fita.
Mm.
Idan ya fita kuma sai ida haka na zo na samu cikin wata yarinya ƙanwar wannan. Da na samu cikin ta ga alamun launi nake ina na samu ciki.
Kwaɓa. Mm. Sai ki gaya mata.
Zagi, cin mutunci, wulaƙanci. Ina jin abin da raina yake so a nan maka nan hura mota ita ce komai nasa.
Mm.
Sai ce mun taima in na girki na bashi ici zai samu ciwon ciki ko ya mutu.
Ta ce.
Ta ce mu na ce saboda ta ce ita kawai ka tsarin ta ike ba ruwana da ɗanta.
Ita ma tana waccan ɗabi'ar ta tsafi?
Ai an samu cikakkiya ce, matsafiya ce ma ita cikakkiya ma ai kuɗi abin da suka gada ma ita abin da suka gada magana ta gaskiya Allah kuwa.
Nufi na ita ma tana wannan jam'iyyar kenan. Allah. Takan ɓacewa?
Ai ni inda ta nuna min alama guda ɗaya ce na samu ciki a wannan yanayi.
Mm. Mm.
Na tashi ne sallah da asuba wata rana na ida na koma na kwanta.
Bayan wannan zuwan na Saudiya da kuma bayan kun dawo?
Kamar almara. Bayan mun dawo na samu cikin wata.
Eh, wannan wanda kika faɗa dai yadda aka.
Ƙanwa. Eh, to da na samu cikin ta ina kwance sai na farki wai gashi a tsaye a kaina an ce shi ma wannan cikin wai sai na baya ana ta kamar kokawa da damba a kaina, ana ta kokawa a kaina.
Eh, akan cikin.
A kaina, eh.
Mm.
Kawai sai na irin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, farka na buɗe ido sai na ganta tana zaune a gefe, ko wani ƙaramin gado irin na ƙarfe din na tun na da, tana zaune a kansa irin mai lilan nan, tana zaune a kansa ta suke kokanta a kaina ta yi sunkuya.
Mm. Mm. To,
Sai na tashi a firgice, sai ta ce mene? Na ce mata ciki na ciwo, ciki na ciwo.
Kuma cikin kika ji na ciwo a zahiri.
Wallahi kamar zan mutu, kuka a gaban ƙannena. Na hau lokacin akwai ɗan acaɓa shi na tara na hau a daddafa aka kai ni gida.
Mm.
Aka biya kuɗin ciwon ciki, ciwon ciki, ciwon ciki, kan muka je asibiti aka yi scan aka ce to cikin dai su sun gan shi lafiya lau ba komai ba.
Mm.
To akwai wata ta aure Bahaushe, ita ma ba Bahaushiya bace ba.
Mm. Mm.
Da wata same ni a ta ce wai zan me wance kike yi a gida? Sai na ce mata kin ji kin ji kin ji. Sai ta ce min ayya ai wa'annan mutanen kaza ne.
Mm. Ta ce.
Sai ta faɗa min a sunan yaran su, amma bar mu shirya an jima mu je in kai ki wajen wani mutum.
To. Mm.
Babu mu ta ce to da an jima ta na shirya da ni da baban muka tafi wajen wani malami irin nasu ne. Da muka je wajen sai abin da zai sai ce mi eh haka ne, amma ga wannan in sha kuma in je in turara a gidan, idan dai har abin da ake tunani haka ne to za ta bar gida.
Mm.
Na ku karɓa na gida da na ji sauƙi na koma.
To.
Ran da kuwa na saka shi a gidan.
A wannan gidan wannan turmutsutsi ne.
A wannan cinkoson ran da na saka shi ta dinga zage-zage, tana tari, tana zage-zage, ba sati ɗaya ba ta haɗa ina ta ina ta tafi.
Mm.
To na ma mance kafin ta tafi mu zo kan wannan gaban. Kin ga idan na yi shara ko na yi wanke-wanke in ta da daddare sai ta sake yin wani.
Shi ne ai. Mm. Mm. Naki biyu kuma ki wankewa sosai.
Na bi wallahi zan wanke sosai, na ce ta kawo in mata wanki sai ta ce min ba ta so. Wani ni irin biyayyan nan duk abin da zan mata duniya ta yi min.
Mm.
Ina kwance irin ayi ruwan saman nan dama gidan ba tsakar gida. Sai na fito waje irin shan iska da ke da a waje ake kwanciya ba tsakar gida a sake ike sai ƙofar gida dai ni na saba kwanciya.
Ba tsakar gida. Waje sai waje can tagara. Kawai irin gidan nan ne ka shiga ɗaki.
Eh, to da muka fito ƙofar gida ina kwance ni kaɗai na fito, ni ba na son warin fiya-fiya, ina da asma. Sai ta sa fiya-fiya ta gunsuƙa ta sai in ji numfashi na yana sama-sama sai na fita waje.
Mm.
Ita ce masa wai ta yi min magana kuma ta ce min ƙara ba da zan fita. Na ce mata wancan zan fita ina da asma numfashi na iya kamar sai ɗauke ga zafi sai na fita.
Mm.
Yana zuwa ya sa ƙafa ya dake ni da ciki.
Ban gane dai.
Wallahi.
A wajen?
Eh, a wajen. Sai na kama kuka mahaifiyarsa za ta yi min magana an yi ruwan sama a sauƙi irin wannan zafin nan da yake tasowa to sai ta sassaki labule kuma sai ana shi sai ta fesa fiya-fiya a ciki.
Kuma kice ana ruwa? Eh, an yi ruwa. Mm. Eh, sai ki.
Ni kuma sai in ji numfashi na uwa zai ɗauke sai na fita waje.
Mm.
Na ni ko hayaƙin maganin sa duk abin da ya shafi ƙura dai da abu mai ƙarfi ba na san shi.
Mm.
Da na fita waje ɗin nan sai ta faɗa masa wai ta kirawo ni ta yi min magana na ce mata ba zan zauna ba na fita waje kawai sa ƙafa da ke. To akwai wani mutum a ciki da ya fito sai yake yin magana ya ce akan me zai mana sai yake ce masa ya za a yi mafi sai ya ce idan an faɗa masa magana ba hukunci zai ba bincike zai yi saboda su dai da suke gani na tsakanina da su ba sa ganin matsala tattare da ni amma iya haƙuri iban wannan magana.
Mm.
To ashe dama akwai maganganu ma a ƙasa ƙulle-ƙulle wanda ake ta kikkitsa mun oho ni ban sani ba.
Mm. To. Mm.
Domin ni ga ƙuruciya kuma ni gashi ni ban da irin sanin in kana min abu ni bana iya fahimta a lokacin ko da wata manufa kake yi min.
Mm.
Sai aka ce dama ina faɗar sunan shi ina kamar zagin shi nake bana ɓoye mishi suna.
Ke ba kya ɓoye sunan? Ko irin ɗan habibi haka ɗan mutuwar zuciya rayuwar hasken rai.
Bana ɓoye. Wallahi ba abin da nake faɗa. Allah ya sani sunan wallahi.
Duk ba wanda ke baban wance ko baban waye.
Wallahi gara ma da na yi wata biyu wani zubin nakan ce masa baban wance jefi jefi amma gaskiya sunan shi
Mm. A ran ɗan sunan ɗan. Amma ya taɓa gaya miki cewa baya son ki rinka faɗa wannan sunan bare a cikin ɗan ɗaki.
bai taɓa faɗa min ba wallahi ko da wasa bai taɓa faɗa min ba.
Mm.
Sai shi yake cewa to ai duk duniya ba wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce amma in ji mutumin ba wannan tsohon sai yake a'a sai yake cewa amma har yanzu ana kiransa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam shi ɗin? Oho, na ta mijin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yace kuma ana sa sunansa ya ce to kun ga da za a ɓoye wani suna da shi ya kamata a ɓoye wa suna yayi wa'azinsa ya koma.
Mm.
Ya kace to wa'annan su suke ɗaure min gidi su suke goya kuma gaskiya ne akwai yarsa da take faɗa min wasu abubuwa amma in ta faɗa kin san matsala ki samu sai in kwashe in faɗa.
Wa kike gaya ke?
Shi in Allah da haka kawai in dai i dawo zai tambaye ni na ganki da wance irin da abu ne na san magana kuke ai ta faɗa da abin da kuka ce.
Shi? Me yasa kike gaya masa? Dama mm. Mm.
To insha Allahu daga farko har ƙarshe abin da aka faɗa min Duk da yadda aka faɗa da kuma ta faɗa min cewa su masu lashe-lashe ne, ta faɗa min komai tarihi, ta ce min ke kin san wani irin dangi kika shigo?
Yake miki wayo kenan. Za ki gaya masa. Ta ce me?
Na ce mata a to kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji.
Ita da kanta ƙanwata ta?
Ba sarƙiya ba, ƙanwarsa ba ce ba, wannan mutumin da nake faɗa miki gidansu ɗaya, abokin babansa ne.
Na gane.
Gida ɗaya suke zaune da shi.
Ta faɗa miki komai da komai.
Take faɗa min. Sai ta faɗa min, sai ta faɗa da uwa take cewa ki daina faɗa mata.
Kuma kika Mm.
In kin faɗa mata za ta iya kwashiya ta faɗa musu. Ba ta da hankali. Kuma su zo abin mu da muke zama a zo eh kuma wallahi ƙarshe sai da ya zama rigima ɗin, har abin da ma ban ce ba sai a ce na ce.
Ya zama rigima. To.
Da wanda na ce da wanda ban ce ba a ce na ce.
To.
Ƙarshe sai kowa iza ne hannun shi kaina, ko da an ga abu matsala ba wanda yake fitowa ya faɗa, ana gudun kan faɗa.
Mm. Kafin mu kafin mu ci gaba. A shirin da ya gabata mutane sukan yi ta mamaki duk da ana ganin cewa abin sihiri ko wani abu, lokacin da kike gida kafin a yi miki aure kina yin sallah kowace sallah ko kuma ita ma wani kuɗi wani bashi kike?
A'a, gaskiya Allah bai kaddara mu wasa da sallah ba.
Kina yin sallar ki.
Wallahi ina yin sallah.
Daga zuwa wannan gidan nasu ne hana kin da ya shine ya tasiri a kanki?
Shine isaka bana son ma ko kiran sallah na jini a lokacin sai in firgita kwata kwata, kiran sallah ni bana so in ji.
Mm.
Sai ji kamar ana girgiza ni, eh, kuma ko na so mai sallah kawai su ji ce assalamu alaikum na sallami, ina kai su goshi na sai ji an ce min yanzu zaki mutu, yanzu a zare miki ranki.
Gare ita kanta sallah. In dai kina sallah.
In dai zan yi sallah a wannan lokaci, kuma har a yanzu abin bai gama sakina ba.
Yanzu ma haka ana ta
Wallahi ni zubin kawai yaƙi nake yi, sai a ce min ko ina aikin alkhairi sai a ce min yanzu nan zaki mutu.
Mm. In kika aikin alkhairi.
Ko menene in kawai haka zan ji kawai an faɗa min, kamar an faɗa min, sai in razana cewa uzu billahi minash shaitani rajim.
Mutane kina murya kike ji kuma. Eh.
To tun ina da sai in ce yanzu in mutu mana, in na mutu ma ai na huta.
Mm.
To da haka so mu samu yawa so mu samu galaba da abin nan din abin da kuma irin za a maka irin rubutu ɗin nan da tofi ka sha.
Tunda kina son aiki. Mm. Mm. Haka to amma kin gaya mana cewa kuma kina karanta littafin soyayya. Shi in ba kina karanta littafin soyayya ba a cewa zaki mutu ko wani abu?
Wani wallahi ba abin da ake faɗa min.
Wannan kawai a nishaɗin ki kike kina jin daɗin ki.
Kawai son karanta shi kawai dan saboda ina da son karance karance gaskiya.
Mm, ba kya samun damuwa a kansa.
Eh wallahi ba na samun damuwa, yana ma ɗebe min kewa.
Mm. To ina jin ki mu je zuwa.
To kin gani wannan ma an faɗa min abin faɗa ba ma iyakacin su ba, hatta mahaifiyata idan ta faɗa min ko ƴan uwana, duk abin da aka faɗan dai na zamto kamar ban da sirri, in dai akan su ne aka faɗan magana to insha Allah sai na kwashe na faɗa gabaki ɗaya.
Mm. Mm. Sai kin gaya musu. Mm.
To bayan wannan an yi shi an gama shi an tsaya a wannan, na samu wannan na makaran na faɗa miki na ita, sai ya zamto daga ni sai
Mm. An ɗan yi rago a gidan ita ta fita.
ita ta fita, amma kafin ma tun ma kan taɓa gurin mu sai da muka tashi aka samu gida a wata unguwar.
Ta yi tafiyarta. Mm.
Muka tashi muka koma can unguwar inda ma muke zaune ne a can ɗan da muka tafi ita sai uwar bata ne tana da ta da mun kwashe kayan mun samu waje.
Mm.
Wannan mutum da yake faɗa miki shi ice min zai taimaka min Allah da za mu bar wajen. Wannan wace irin rayuwa ce haka?
Mm.
Ai in ma ana yi a gida to su dai bai kamata da aka zo nan arewa a rinka irin wannan rayuwa ba. Yace su a gida su ne amma labule suke sakawa su raba tsakani, ba sa wa mutsa waje ɗaya ɗin nan, kuma in ma suna ni bai dace tunda ni an san cewa ba jinsin su ba ne ba a yi haka da ni.
Mm. A haɗu.
To cikin ikon Allah kuma Allah ya taimake ni sai samu mana waje ta dakatar da mun tashi.
Mm.
Ta dinga faɗan maganganu, ta kirawo ni na zo. Da ta kira ni na zo ta aika ɗanta na zo, sai ta ce min to in faɗa mijina in dan mun tashi ne to abin da za mu ci ko abin da za mu sha ko abin da ya samu sai ya fi ƙarfi.
Mm. To.
Mu je za mu gani.
Ta ce.
Eh, ni kuma shikenan sai na ce mata to, na zo na ce masa kaji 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 abin da ta faɗa. Sai ce maka ta faɗa ni, sai ce in rabu da ita. To da muke zaune ɗin kuma shi ɗin kansa wallahi harka aikin nashi wani zun kwan gaba wani bin kan baya take.
Mm. Abubuwan ya ƙi saituwa.
Muna zaune eh to yarinyar ma nan tafi da ita wacce ita ɗin na yayayya na yaye ta.
Mm.
To aka ta dinga rashin lafiya, ta riƙa rashin lafiya, ta riƙa rashin lafiya. Tun ma tana yin abun kamar ma zaki abin na ƙarshe haka mu ji cikin dare.
Mm.
Wallahu a'lam sai ta ƙwalla ihu.
Ta yi ƙara.
Firgita eh ta ƙulla ihu ta to ba mu bacci ba sai asuba.
Kuma ita gashi ba magana take ba.
Ƙarama ce saboda saurin samun ciki ne, tsiran ta da samun ciki na gaba ɗaya shekara ta ɗaya na sake samun wani ciki.
Barantana a sa. Mm.
Aka muka zo ita ma muka dinga fama da jinyarta, ga ciki ga babu kula, da abu da na taho da shi haka nake siyar da su. Mu sai abinci ni buƙata kuma me wallahi inda ka gani ko in na tashi sai in sai kayan abincin sai in dafa in zuba masa, ba zai shigo gida ba sai wajen ƙarfe 1.
Mm. Me yake yi to yana ta sana'a ce?
Ban san sana'ar da yake ba, amma dama tabbas yana da wani ɗakin a waje.
Ɗaki, me yake yi a ɗakin?
Wallahi ban san, har gidanmu aka zo aka faɗa min cewa yana nan.
Baki taɓa zuwa
Har lokacin mahaifiyata ma ta ɗan ji haushi. Ta ce ta ɗebi yaran su ta je ta kai masa su. Aka ba ta wuri ba ta je ta kai su ba. To ya zo sai ya ce masa wane ga abinci ga ladabi lokacin ga biyayya da nake masa. Ba na kawai tsoronsa nake ni in dai na ji muryar shi. A bana sai ya faɗi.
Ba kwa irin wani hira irin na soyayya a yi dariya a yi murmushi.
Wallahi ba ma ta so tabdija. To bari in taƙaice miki, kin ga misali a ce sabulu na wanka na ɗaukar mishi sabulu sai ya kusan kashe ni. Fiye wata idan ya ajiye shi ko uwata ta tako ta zo gidan ɗauki fiye watan ta na bata sai na gane kuskure na.
Kamar ya? To,
Idan ku aka yi sa'a ya siyo nama ice ai miya, to a ƙirge ike a lissafa ike nama nan kake ce nawa ne na sani.
A ke ba ki ci naman ba?
Wallahi ba zan ci ba.
Shi zai lamushe kayansa.
Wallahi ba zan ci ba. Shi bai iya cin lami ba. Ya ce shi bai saba cin lami ba. Mu da muka saba cin lami in ci lami na. Haka zan yi a lissafa insha Allah.
Shi ya ci nama. Ko yanka ɗaya ba a san miki?
Sai kuma shi.
A'a, mi dai tare.
To ai abun ne ya wata rana bawa ta suka zo da ƙanwarta suka zo gidan, da suka zo gidan ta ga na yi abinci ƙwarya ƙwarya, na ɗan zubo na buɗe miya da nama, ban sako nama ko ƙwaya ɗaya ba. Ga fiye wata ana gani na ibo ruwan rijiya na baya. Ita ce ta ɗauka, sai na ce wallahi in kika ɗauki wannan matsala za a samu akan me.
To, kafin a samu matsalar ga lokaci ya cin mana, sai dai mu tara shiri na gaba.